Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce a shirye take domin ganin ta baiwa ɓangaren shari'a damar cin gashin kansa. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU sun yi barazanar shiga yajin aiki nan da makonni 3 matuƙar gwamnati bata cika musu alƙawuran da ta ɗauka ba. Ƙungiyar ISWAP masu iƙirarin jihadi sun ɗauki alhakin kaiwa sojoji hari a Borno tare da kashe babban soja da sauran wasu uku ranar Asabar. 'Yan bindiga sun hallaka mutane 15 a jihar Sokoto. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 10 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Nuwamba shekara ta 2021 miladiya. Da fari kanun labaran kuka ji, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakken labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ci gaba da haɗa kai da ɓangaren shari'a domin tabbatar da jin gashin kai a ɓangaren. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya bayyana hakan a wani taro da aka yi yau a Abuja, wanda mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo ya wakilce shi. Ya ce gwamnatin ƙasar na yin duk mai yiwuwa domin tabbatar da cin gashin kai a ɓangaren shari'a. Ya ƙara da cewa tun a shekarar 2019 gwamnatin ke duba yiwuwa tare da yin duk abin da za ta iya wajen ganin ƙudurin ya tabbata. Sannan akwai sauye-sauye da aka samar a ɓangaren shari'a wanda hakan ya taimaka wajen gudanar da shari'ar cikin hanzari. Wannan na zuwa ne yayin buɗe babban taron alƙalan Najeriya na shekarar 2021 wanda mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya buɗe a yau. Wasu daga cikin gwamnonin Najeriya sun bayyana ƙudurinsu na cewar a shirye suke domin ganin sun saka hannu akan dokar da za ta baiwa ɓangaren shari'a damar cin gashin kansu a jihohinsu. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ta yi barazanar shiga yajin aiki nan da makonni 3 a nan gaba. Ƙungiyar ta baiwa gwamnatin ƙasar wa'adin makonni 3 domin cika alƙawuran da ta ɗaukar musu ko kuma su tsunduma yajin aikin. Hakan ya biyo bayan wani zaman majalisar ƙoli na ƙungiyar da ta yi yau a Abuja. Ƙungiyar ta ce ta yanke wannan hukunci ne duba ga rashin cika alƙawuran da gwamnatin ƙasar ta gaza cikawa tare da biyan su haƙƙoƙinsu. Shugaban da ya jagoranci zaman, Farfesa Emmanuel Osodoke, ya ce wannan ce mafita guda ɗaya da ta rage musu wadda suka cimma matsaya a kai. Ƙungiyoyi da dama sun sha ɗaukar irin wannan mataki tare da nuna gazawar gwamnati wajen rashin cika alƙawura da tare da wanda take ɗauka, wanda hakan yake jefa su shiga yajin aikin. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar wasu ma'aurata mata da miji a Malam Madori ta jihar. An kashe mutane biyu a ranar 13 ga watan da muke ciki da misalin ƙarfe 2:30 na dare. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ya ce wasu da ake zargi 'yan bindiga ne suka je har gidan ma'auratan da daddare sannan suka kashe mata da mijin. Sun je gidan mutanen wanda ke ƙauyen Kebberi sannan suka harbe su da bindiga kuma suka mutu har lahira. An kashe Alhaji Musa da matarsa Hajiya Adama, wanda ake zargin wasu aka ɗauka da nufin kashe su har lahira. Kakakin 'yan sandan jihar ya ƙara da cewa 'yan bindigan ba su ɗauki komai a cikin gidan mamatan ba bayan sun kashe su. Sai dai an samu wasu wayoyin hannu guda biyu da ake zargi na 'yan bindiga ne, kuma za su gudanar da bincike a kansu. Haka kuma an cafke wasu mutane biyar waɗanda ake zargi da hannu akan mutuwar ma'auratan biyu wanda a halin yanzu ake bincike a kansu. An yi kira ga iyaye da su kasance masu kula da tarbiyyar 'ya'yansu tare da sa ido akan mutanen da za su dinga mu'amala da su. Shugaban makarantar Islamiyya ta Madinatul Khair, Malam Habibu Rabi'u, shine ya bayyana haka jim kaɗan bayan taron saukar Alƙur'ani mai girma wanda makarantar ta yi a ranar Lahadi. Shugaban ya ce yana da kyau iyaye su sa ido akan zuwan yaransu makaranta kamar yadda ya bayyana.
Su kasance waɗanda za su ke kula da tarbiyyar yaransu, kuma na farko a game da zuwa makarantarsu da kuma yanayin suwaye suke mu'amala da su.
Ɗalibai 19 ne suka samu damar sauke karatun Alƙur'ani mai girma. Daga cikinsu akwai maza shida, mata 13. Manyan mutane daban-daban ne suka halarci taron saukar Alƙur'anin wanda aka yi a unguwar Gama da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a garin Kano. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunanku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya tabbatar da kashe wasu mutane 15 a jihar sakamakon harin 'yan bindiga. Tambuwal, wanda ya bayyana haka jim kaɗan bayan gabatar da wato kafin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2022 a zauren majalisar jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a yau Litinin, wanda ya ce mutanen da aka kashe na cikin ƙananan hukumomin Illela da Goronyo. An kashe mutanen ne a yayin wasu hare-hare da aka kai ranar Lahadi da kuma safiyar yau Litinin, a cewar gwamnan. Ya ce an hallaka mutane 12 a Illela, sai mutane uku da aka kashe a Goronyo. Sannan akwai wasu da dama da suka jikkata a sanadin hare-haren. Haka kuma ya miƙa ta'aziyya ga iyalan mutanen da suka mutu a ƙauyukan da ke ƙananan hukumomi biyu na jihar Sokoto. Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama wasu mata 11 yayin bikin zaɓen sarauniyar kyau a jihar. Babban darakta a hukumar, Ustaz Aliyu Musa, ne ya bayyana haka yau bayan sumaman da suka kai. An kama 'yan mata 11 da namiji guda wanda ya shirya taron. Hukumar ta ce ta kama mutanen, wato matasan ne, tare da kwalaben barasa da dama a yayin taron. An kai sumaman filin shaƙatawa na Nitel Training Center da ke kan titin Katsina a Kano. Daraktan ya ce za su ci gaba da kai sumame dukkanin wuraren da ake zargi maza da mata na fakewa tare da aikata badala a jihar Kano. Sanarwar da mai magana da yawun hukumar Hisba Lawal Ibrahim Fage ya aikewa mujallar Matashiya Ya ce daraktan ya a hukumar Hisba ya ce hukumar Hisban za ta tabbatar da ana bin dokoki kamar yadda Allah ya tsara. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun sace wasu ma'aikatan kamfani a Tagina da ke jihar Neja. 'Yan bindigan sun shiga garin akalla su 10 ɗauke da manyan bindigu, sannan suka yi awon gaba da ma'aikatan. Al'amarin ya faru a ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Wani mazaunin garin ya shaida cewar 'yan bindigan sun shiga garin ne da ƙafa, saɓanin yadda suke zuwa akan babura ko motoci, sannan suka fara harban mutane. An sace mutanen kamfanin su biyar yayin da suka shiga garin. Tagina gari ne da ke jihar Niger wanda kwanakin baya 'yan bindiga suka sace ɗaliban Islamiyya tare da neman kuɗin fansa. Ana zargin 'yan bindigan da suka sace mutanen na da alaƙa da sanannen ɗan bindiga Dogo Gide, wanda ake yada zancen ya mutu a kwanakin baya. Sai dai 'yan sanda a jihar ba su bayar da tabbacin sace ma'aikatan kamfanin ba har lokacin da muke kammala wannan labari. Ƙungiyar IS mai ikirarin jihadi ta ɗauki alhakin kai harin kwantan ɓauna da ya yi sillar kashe sojoji huɗu a jihar Borno. Ƙungiyar ta ce ita ta kai harin wanda ya yi sanadiyar kashe sojoji huɗu, ciki har da wani soja mai mukamin birgediya janar. An kai harin kwantan ɓaunan ne ranar Asabar yayin da sojoji ke tafiya, sannan 'yan ƙungiyar suka far musu akan hanya. An aike da dakarun sojin ne domin taya 'yan uwansu yaƙi da mayaƙan Boko Haram waɗanda suka daɗe suna kai hare-hare a jihar Borno. Ƙungiyar ISWAP na kai hare-hare ƙasashen yammacin Afirka da nufin ikirarin jihadi. A sanadin harin da suka kai ranar Asabar, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kashe sojojin guda huɗu. Tuni dakarun soji suka farwa mayaƙan ISWAP har suka ce sun kashe wasu da dama daga cikinsu tare da lalata makamansu. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labarai na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Khadija Ahmad, Yahaya Balafage, Ahmad Murtala Ibrahim ya sa damu da ku, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.